اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
Allah yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana so masu adalci. Allah yana son su adalci. Siffa daga cikin sifofin Ubangiji subhanahu wataala, domin Allah adali ne, don haka yana son masu adalci. Kamar yadda zalunci ya kori ga Allah, Allah ba zalumi ba ne, to aka Allah baya son zalunci. Kishiyar zalunci shine adalci. A cikin hadisin kudusi Allah sai ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalamu. Ya ku bayina, ni kaina na haranta ma kaina zalunci. Allah ya haramta ma kansa zalunci. Inna Allah la yazlimu misqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci ko da ƙwaya zarra ne baya yi. Don haka idan ka zo da aiki mai kyau kuma kankantansa, Allah zai ninka ta kuma ya ba ku daga gare shi wani irin lada mai girma. Don haka Allah ya haramta zalunci kansa, sai sanya a zaluncin ya zama haram tsakaninku. Sai ce kar ku yi zalunci. A lokacin da ya ce kar ku yi zalunci, a taƙaice me yake ba ku umarni ku yi yanzu? Adalci kenan, don shi ne kishiyarsa. A lokacin da aka ce kar ka yi mara kyau, to umarnin da ake baka shine ka yi mai kyau. Da Allah ya ce kar ku yi kafirci, me yake so ku yi? Musulunci. Don haka kar ku zalunci kafirai kenan. Kar ka zalunci wanda kake tare da shi, ko kuna hulɗa na arziki da shi ko ba ku yi. Wannan rashin jituwan bai baka lansisin yi mishi zalunci ba. Ka mai adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana so masu adalci. Allah ba mu ikon yin adalci. Sai inna ma yanhaakum Allah.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوا ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce bai hana mu yi mu'amala da kafirai amana ba. Kafirai da ba su yake ku ba, ba su taimaki wani akan su yake ku ba, ba su kore ku daga gidajenku ba. Inna ma yanhakumul Allahu, kawai wayanda Allah ya hane ku gare su cewa kar ku jibince su, su ne anil ladina qataluukum fid din, su ne wayanda suka yake ku a cikin addini, wayanda ba na amana ba kenan, abokan yaka kenan, ba halin zimma ba.
A alharbu wanda ake yaka kenan, wanda ba ku zaman lafiya da su, ko kuma sun warware alkawarin na zaman lafiya, kamar yadda ya faru da Yahudawan Bani Kuraiza, Yahudawan Bani Nadir, wanda muka karanta suratul Hashir, da Allah ya ce manzon Allah ya kore su daga ƙasar Madina. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr. Saboda sun kulla yarjejeniyar zaman lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hijira daga Makka ya zo Madina. Domin sun zo sun tare a Madina ne saboda sun karanta cikin littafin cewa annabin ƙarshe wurin zamansa kenan. A lokacin ma ba a kiran shi Madina, ana kiran shi Yathrib, Yathriba. Zuwar manzon Allah ne aka canza sunan zuwa Madina, Madinatul Nabawi kenan, ko Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma sunansa na jahiliya Yathriba. Wa iz taqulu al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ya ala Yathriba la muqama lakum al yawm farji'u, a cikin suratul Ahzabi. Don haka da annabi ya tare da su aka suka yi kulla yarjejeniyar zaman lafiya. Kabilu dama guda biyu ne, akwai Bani Nadir da Banu Quraiza. Sai suka komo suna hada kai su wayannan Banu Nadir da kafiran Makka don su yaki manzon Allah. Kawai sun hada kai da kafirai kenan. Kaga sun warware wannan alkawarin kenan. Idan kafir ya warware alkawarin sai a yake su. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa iyyakum wa hum bada'ukum awwala marra atakshawnahum wallahu haqqu an takshawhum in kuntum mu'minin. Allah sai idan suka warware alkawuransu da kuka yi tsakanin na zaman lafiya bayan kulla alkawarin, sannan suka zo suna soki addininku, suna zagin addininku, tafakatilu a imata kufri, ku fara yakan shugabannin kafiran, ba makananan ba. In za ku yi yaki manya-manya za ku yaka tukun zai Allah. Me hikiman yakan manyan shugabannin kafiran? Allah ya saboda ƙananan dan sun ga kun yaki manyan su za su hannu daga kafirci. Tunda wanda kafir yake ji da shi ya ga ka kai shi kasa, shi kuma me ya rage masa? Sai dai tuba. Don haka manya-manyan kafirai ake fara yaka ba kanana ba. In fa jihadi ake yi na fi sabilillah, jihadi wanda Annabi Muhammad ya karantar, ba jihadi na son zuciya ba. Shugabanninku dama za su gaya muku ga wanda za ku yaka, dama sun san su, za su lissafa muku sunayensu. Saboda ƙananan ai maganganun manyan suke bi, ko ba ka ba? To ku zo ku yaki manyan, ji Allah, don saboda ƙananan su hannu daga kafirci. Abin da Allah ya faɗa kenan. Sai Allah ya ce ba za ku yaki mutanen da suka warware alkawarinsu ba, alhali sun yi burin fitar da manzon Allah da ku, kuma su suka fara yakanku ba kuka fara musu ba. Kuna jin tsoronsu ne, in ji Allah. A takshawnahum wallahu haqqu an takshawhum in kuntum mu'minin. Allah shi ya fi cancanta ku ji tsoronsa in kun masu imani ne.
Kar ku ji tsoron kafiri, ku ji tsoron Allah. Kuma dama kafiri ba don addini yake yin yaki ba. Mai yaki domin addini shine musulmi. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taguti waqatilu awliya'u shaitan inna kaida shaitani kana da'ifa. Masu imani su suke yin yaki cikin fi sabilillah, kafirai kuma suna yin yaki ne don ɗaukaka dagutu. Domin duk wani addini wanda ba musulunci ba sunan shi dagut. To me yake karewa? Addinin sa yake karewa? Ba addinin sa yake karewa ba. Sai ka ga akwai abun da yake yin yaki nan domin shi a zuciyarsa, ba don addini ba, ko don garinsu, ko don kabilansu, ko don dukiyansa, ko don wani abu. Shi yasa Allah ya ce ta'asabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuna tsammani ku musulmi kaman kafirai hadi suke wajen yaki. Allah sai a'a, zukatansu daban-daban ne, manufansu ba ɗaya ba ne. Shi yasa ba sa iya cin nasara. Musulmai ne suke zuciyarsu ɗaya, manufansu ɗaya, shine suna jihadi don addinin Allah ya ɗaukaka. Amma kafiri ba haka yake ba. Ko sun kai 1000, kowa yana da manufarsa cikin zuciyar shi. Wallahi babu ɗaya ta rasuwa. Aka Allah ya ce, Allah ya samu dace. Don haka Allah ya ce, Allah ya hana ku jibintar alladhina yuqatilukum fi dini, wa'inda suka yake ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fitar da ku daga cikin gidajenku, wa zaharu ala ikrajikum, kuma suka yi taimako akan fitar da ku, sun ba da hagaji wajen yakanku. To Allah ya hana ku an tawallauhum, kar ku jibince su. Wayannan su ne abokan gabanku na gaskiya. Ai Allah ya hana ku ai an tattakizuhum awliya, ya hana ku ku riƙe su majibinta. Wa may yatawallahum, duk wanda ya jibince su inji Allah cikin ku, ku musulmi, fa ulaika hum zalimun, to sun zama zalimai. Duk musulmin da ya koma yana jibintan kafiri wanda ba na amana ba, to Allah ya ce azzalimi ne. So kafirin amana, kaga ko da kuskure ne ma musulmi ya kashe shi, ana ba da diya kansa, kamar da Allah ya faɗi haka cikin suratul Nisa'i, wa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatu musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'minatin wa man lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Allah ce bai yi wa mumini ya kashe mumini aka kawai sai inda kuskure ne. Baya yi wa musulmi ya ɗauki makami ya kashe dan wansa musulmi da gangan. Allah zai sai da kuskure. Wanda ya kashe mumini kuma da kuskure, Allah ce zai yanta baiwa mumina kuma ya ɗauki diyar wannan ran da ya kashe zuwa ga iyalin wanda aka kashe. Diya yanzu kusan miliyan na rakumi 200.
Ya kai miliyan 40 da wani abu ko zuwa 60. Shine diyar kisan kai. Allah sai illa an ya saddaku, sai dai in iyalan wanda suke da hakkin karɓar diyan suka ce sun yafe, shikenan sai mutum ya yanta baiwa, shine kafara. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum, wanda aka kashe kuma ba musulmi ba ne, kafiri ne, kuma kafirin ma ba na amana ba ne. Wa huwa mumin, alhali wanda ya kisa mumini ne. Allah ya ce fa tahriru rakabatin muminatin, shi ma zai yanta baiwa mumina, amma ba zai ba da diyansa ba. Idan musulmi ya kashe kafiri da kuskure, wanda ba kafirin amana ba kenan, wanda ake yaka, to babu diya, kafara zai yi. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, in kuma ya kasance daga cikin kafirin da tsakaninku da su akwai alkawari, kafirin amana kenan, to shi kuma fa fidiyatun musallamatun ila ali, shi kuma ana ba da diyansa. Kaga adalci irin na musulunci kenan. Idan musulmi ya kashe kafirin amana da kuskure, zai biya diyan kafirin amana, amma rabin diyar musulmi, ba cikakken diya ba. Idan 100,000 ne diyar musulmi a miliyan 100, to miliyan 50 za ba kafiri na amana. Sannan ya yanta baiwa mumina. Allah fa man lam yajid, wanda bai da baiwa da zai yanta fa kuma ya yi kisan kuskure, Allah fa siyamu shahraini mutatabi'ain, sai ya azumi wata biyu a jere. Wannan azumin ko wannan kafaran shine taubatun min Allah, shine tuban kisan kai da yayi da kuskure daga Allah, ya yi tuba kenan. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani ne game da abin da ya dace, ya san masani game da halayyan bayinsa, kuma Allah hakimu ne, gwani ne mai zartar da hukunci yadda ya dace. Kaga kenan kafirai iri biyu ne kenan, akwai na amana ko kuma wanda ba na amana ba. Kafirin amana ba a so a taba shi. Manzo ya ce wanda ya zalunci kafirin amana to ya shirin fada da shirin tashin kiyama tsakanin shi da manzon Allah. Inda kafirin amana ne, kafirin da aka kulla amana da shi bai warware amanan nan ba, amma sun warware fa shi kenan, ko kuma a zahiri bai warware ba amma ɓoye kuma yana muku zagon kasa, to wannan shi ma alkawarin ya warware shi. In duk kun gane za ku yake shi. Ina wata an gane. A zahiri yana nuna kamar shi ba ruwansa, amma ɓoye kuma yana hada kai da wayancan kafirai na wani wuri a za a yake ku, ko yana kai sirrinku yana gaya ma wasu kafirai. Don haka kuskure ne musulmai kuna tattauna addinin ku a gaban kafirai, wannan bai dace ba. Ba a yin mu'amalan addini da wanda da kafiri, ba a tattaunawa addini. Shi yasa Allah ce in ma za a tattauna da su illa billati hiya hasan, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya hasan, sai ta hanyar da yake mai kyau, kana jawo hankalinsa ya zai musulunta. To wannan ya halatta, kana gwada masa musulunci.
Don haka Allah ce wanda ya jibinci kafirai wanda ake yaka, to sai zama azzalimi kenan, fa ulaika humuz zalimin. Na'am, ya yi wallazina amanu ko lokaci yayi?
Da 53.
Lokaci yayi. Za mu ajiye nan insha Allah. Lokaci ya riga yayi. Sati mai zuwa za mu ci gaba daga yayi wallazina amanu idza ja'akum mu'minat. Abinda muka ta daidai Allah ya ba mu ladansa, da muka yi kuskure Allah ya fi mu. Yau kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wa alaikum salam wa.
Amma tambaya na shi ne game da jibintar kafirai da kai magana kai.
Eh.
Yanzu wannan ƙungiyar NATO na sojoji na duniya, ya halatta ƙasar musulmi ta shiga, kuma in ta shiga za a iya kiran su
A ba na mana ba ne. Ai ba musulunci yake jagorancin wannan NATO din ba. Shi ma ƙungiya ne na kafirai. Tunda su ma suna yin son kai. So da yawa ana zalunta ƙasashen musulmi ba su sa baki. Kaga ya nuna ma bai kamata musulmi ya shiga ba, domin akwai zalunci a ciki.
Duk hulɗan da akwai zalunci bai kamata musulmi ya shiga ba. An gane? Yawa. No.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan kamar kafirai da muke tare da su yanzu hakan nan, da ba a yi kulla wani amana da su ba, za a iya kiransu kafiran amana su ma?
Ba na amana ba ne. To ina aikin amana da suka yi zuwa gare ku? Suna zagin addininku ko? Suna sukan ku, suna zagin ku. Ba kafirai amana ba ne. In ma amana ne, yaushe aka yi zama amana da su? Ai sai a rubuce ake yin shi fa, ko na manzo Allah ai a rubuce aka yi shi. To waye taɓa yi? Ba yi ba. Ana da zama. An gane yau? Yawa. In na amana ne, in dai daga cikinsu ya yi abin da ba daidai ba, ya kamata shugabannin su yi ma wancan tsawa, ba wasu goyi bayan su ba. Kaga ya nuna ba na amana ba kenan. Yawa. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.